Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi na Ko Ruwa Na Gama Baki. Littafin da Hadiza Isyaku ta wallafa, ni Zainab Ishaq nake karanto maku, kuma mukan ɗora muku shi a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a wannan tasha tamu ta Labule TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa da zarar mun ɗora sabo. A makon da ya gabata, idan za ku tuna masu sauraro, mun tsaya ne a inda Asabe da Malam Amadu, mahaifan Jummai, suka nufi asibiti suna tambayar shin a ina ne ake zubar da ciki. Har muka ce cikin asibitin suka ƙarasa, duk wanda suka gani da fararen kaya sai sun tambaye shi, don a zatansu duk mai farar riga likita ne. Haka suka baro asibitin ba tare da sun samu abin da ya kai su ba. Asali ma sai ɓacin rai da suka fito da shi, don kusan duk wanda suka tambaya ba wanda ya gaya musu magana mai daɗi. To yanzu shirin zai ɗora. Haka suka yi ta bi asibitocin da ke birni har Allah ya sa suka iske wani matashin likita mai hankali, ya tambaye su me ke tafa da ku. Asabe da duk inda suka je ita ke magana, ta nuna mai Jummai tare da cewa wannan yarinya ce ta yi ciki ba tare da aure ba likita, shine muka zo a zubar da shi. Malam Ahmadu ya ce bayan ya ja tsaki, ke kam Asabe baki iya magana ba wallahi. Murmushi kawai likitan ya mai da duban shi ga Jummai wadda ke sussunye kai alamar kunya, sai da ya kare mata kallo ya fahimci tana cikin damuwa, musamman da ya ga bakinta kumbure wanda ko shakka babu dukanta a kai. Ya juyo ga Malam Audu ya ce mishi, malam, kuna son ɗiyarku kuwa? Malam Ahmadu ya ce ƙwarai kuwa likita, muna son ta. Likita ya ce to ba zan ɓoye muku ba, a yadda cikin yarku ya girma akwai matsala babba idan aka ce za a cire shi, domin za ta iya rasa ranta. Asabe ta yi carab ta ce ai ko za ta mutu ba wani abu ba ne likita, mu dai kawai a cire shi. Gaba ɗaya suka kalle ta har da Jummai, ƙasar ranta tana tunanin anya ma kuwa Asabe ce ta haife ta. Likitan kuwa sai da ya murmushi don ya fahimci jahilci da ƙauyanci ne suka da baibaye ta. Maganar fahimta ya musu, ya nuna musu illar da ke cikin zub da ciki, ya ce ko da ba matsala ta ɓangaren lafiya, to zunubin da za ku aikata a wurin Allah fa. Kuma ba a zuwa kai tsaye a ce za a zubar da ciki sai an samu izini daga wani likitan, wanda shi ma sai idan ya ga matsalar da za a iya rasa uwar ko ɗan sai ya ce a cire. Ko kun zo da takardar shaida ne? Asabe ta ce a likita. Ya ce to a dokance sai an zo da takardar shaida tukunna. Gaba ɗayansa wasu sojin wannan bayani ba, musamman Jummai da take jin bata muradin komai a rayuwarta sai mutuwa. Godiya Malam Ahmadu ya mishi suka tashi, har sun kai bakin ƙofa likitan ya tsaye da shi da cewa malam, su daga suka tsaya, ya ce ma Asabe da Jummai ku je ku, ina zuwa. Bayan fitar su likita ya shiga yi wa Malam Ahmadu magana mai tausasa zuciya. Wato sai mai ƙarfin tawakkali ne zai iya cinye jarrabawa da kuka samu kanku a cikin ta malam, don haka ku yi haƙuri gami da mai da komai ga Allah. Sannan ita yarinya ku bi ta a sannu, kyara da tsangwamen da kuke nuna mata ku daina, don su kaɗai suna iya sawa ta rasa rayuwarta. Mai ciki ba abin da take buƙata sai kulawa. Godiya ya ƙara yi ma likitan, likitan ya ce ba komai. Malam Ahmadu ya ce idan ba damuwa dan Allah ya sunanka, dan ya ji daɗin abin da ya mishi. Likitan ya yi murmushi ya ce sunana Amir Taraki. Ya ce masha Allah, na gode Malam Amir, ni sunana Ahmadu. Ban kwana suka ƙara yi, ya fita daga ofis ɗin. Ya ce Masabe sai mu koma gida. Ta nuna ita ƙarar zuwa wani asibitin zasi. Ya kamo hannun Jummai ya ce to sai ki je, mu dai mun yi gida. Da ta ga da gaske yake ta bishi suka tafi. A hanya suka sayi awara da kunun aya suka ci a cikin mota. Jummai kuwa kasa ci ta yi, sai dai ta riƙe nata a hannu. Mota na aje su tasha, Malam Ahmadu ya tsaya ya yi musu cefane, su kuma suka nufi gida. Jummai za ta shiga ɗaki kenan, Asabe da ke ciki ta tsaida ta, bata ankare ba sai ta ga tana ta watso mata kaya waje. Wata irin ƙara Jummai ta fasa ta ruga cikin ɗakin ta ƙadaddabe ta. Dan Allah in nake tausaya mana kada ki kore ni, dan a zatanta korarta za ta yi. Ba tare da ta saurari abin da take cewa ba ta ingije ta, aikuwa ta durƙushe kan gwiwoyinta tare da riƙe mata ƙafa tana kuka. Ganin haka sai ta tsagaita jefa kayan ta ce to waye maki ciki, dan yanzu ba abin da tafi son sani sai shi. Tambayar da Jummai ta tsana kenan, don duk sadda aka yi mata ita sai ta tuna lokacin da ya sa mata wuka a wuya tare da ikirarin kashe ta idan ta ce shi ne. Ganin ba ta da niyyar faɗa mata ta bizge kafarta, Jummai ta faɗi zaune. Malam Ahmadu na shigowa ya ga kaya warwatse ga kuma sautin kunkan Jummai a ɗaki, da hanzari ya ƙaraso ya ce wai me ke damun ki ne Asabe, dan Allah ki bar yarinyar nan ta huta. Ta ce cikin sababi kaga na yi mata wani abu ne? Malam Ahmadu ya ce to kukan me take idan har ba wani abu kika yi mata ba, ga kaya da a warwatse. Ta ce ɗaki na za ta bar min daga yau ba ni ba ita wallahi. Ya ce idan ta bar miki ɗaki ta tafi ina? Ta fito tare da nuna mashi bukkar da suke aje duk wani tarkacen shara, ta ce can za ta koma wallahi, ƙeyar ta bana son sake gani a inda nake. Duk yadda ya so ya ƙyale ta amma fafur ta Ya dubi Jummai da ke rashe tsakar gida tana kuka kamar ranta zai fita, ya ce, "Ke kika ja ma kanki, Jummai." Yana faɗin haka ya ajale da cefanen tare da shigewa ɗakin shi yana ta goge hawaye. Haka ta jawo Jummai ƙi duk da tarjewar da take sai da ta fiddo ta waje. Wani irin kuka Jummai ta riƙa yi tun murya tana fita har ta kai ga ta da sashi. Asabe na fitowa ta daka mata tsawa ta ce, "Kwashi kayan ki ki koma cikin bukkar can." Aka ta tattara komai nata ta nufi cikin bukkar da ba komai cikin ta sai shara. A ɗaki kuwa Malam Ahmadu ji yake tamkar ya tsige zuciyar shi daga ƙirjin shi saboda azabar zafin da take mishi. Babbar damuwar shi ita ce yadda zai fuskanci mutanen gari yayin da suka gane diyar shi na ɗauke da cikin da ta same shi a hanyar banza. A matsayin shi na wanda ake gani da kima, anya kuwa za su ci gaba da bashi girma idan suka gane haka? A hankali ya furta, "Ina ma mafarki nake?" tare da dafe kan shi da yake jin kamar ana sara mishi wani abu a ciki, dan ya san abu ne mai wahala su ci gaba da bashi girma. Take zuciya ta fara son hana shi bin shawarar likita da ya ba su, ba dan komai ba sai dan kimar shi ta dawwama a idanun mutanen gari. Wani ɓangare na zuciyar shi ya ce, da ɗa ya ji kunya gwara lahira ta yi bako, ku kai ta wani asibitin kawai idan ya so ta mutuma. Wani sashen kuma ya dakatar da shi da faɗin, wato da kunyar duniya gwara ta lahira ko? Domin idan har ta mutu to alhaki na kansu tunda likita ya faɗa musu gaskiya. Ido ya lumshe tare da matse wasu zafafan hawayen da bai san da fitar su ba. Gaba ɗaya dabarar shi ta ƙwace, duk hanyoyin da suke ganin ita ce mafita sun bi, amma ba wadda ta yi daidai da abin da suke nema na rufin asiri sai guda ɗaya kawai. Ita kuma ko shakka babu sai ta ja musu fushin Allah. Shi kuma a yadda yake tsoron mahaliccinsa bai fatan aikata abin da zai ja mishi fushin Allah. Ga daɗin daɗawa yadda yake tsananin tsoron matar shi Asabe saboda masifarta, ko kara ta saka mai baya iya shallakewa. Wani iska mai zafi ya furzar gami da mai da lamarin shi ga Allah, ya ce, "Allah, kai ka ɗora mana wannan ƙaddara, ka ba mu ƙarfin ɗaukar ta ba tare da gazawa ba ya Allah." Yana cikin wannan yanayi ne Asabe ta kunno kai cikin ɗakin, ƙasan da yake zaune ita ma nan ta zauna tare da kafe shi da idanu tana son gane idan kuka yayi. Kallon shi ta yi da jajayen idanunsa masu ɗauke da siffar abin da ke zuciyarsa na raɗaɗi. Hakan ya bata damar gane abin da take nema. Cike da mamaki ta ce, "Wai kuka kake, malam?" Ba tare da ya bata amsa ba ya ɗauke kansa ya ci gaba da kallon gefe. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, ku kasance da mu wani makon idan Allah ya kai mu inda za mu ɗora. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabo za ku samu sanarwa.